Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. Amma kuma kai ɗin kana son ta, ita kuma tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, ba son wasa kake mata ba, so kake mata na gaskiya na tsakani da Allah, kana son ta ne don ka aure ta. To amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ta ƙi ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ta ƙi kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta ƙi zuwa, to kai kuma kana son ta, idan kuma tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah. Sai dai maganar aure da yardar Allah. Wani saurayin kuma za ka ga a'a yana soyayya da budurwarsa lafiya lafiya, amma kuma wani wanda ya fi ka kuɗi sai ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata kansa, kai kuma cike neman rabuwa da kai. To in har kana so ka ƙwato ta daga hannun wancan ta dawo wajenka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. In dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin. Idan kuma ka san ma ba son aure kake mata ba, ba aurenta za ka yi ba, to ina mai baka shawara kar ma ka ba wa kanka wahala, kada ka ɓata wa kanka lokaci, kada ka wahalar da kanka. Domin idan ka yi ma ba zai ma amfani ba, babu wani amfani da zai ma. Amma in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin a kanta za ka sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa to da an yi assalatu sai ka tafi masallaci.
Da an kira azahar sai ka tafi masallaci. Da an kira la'asar sai ka tafi masallaci. Da an kira magariba sai ka tafi masallaci. Da an kira isha sai ka tafi masallaci. Ka zo ayi sallah da kai a cikin jam'i. To idan ka zo masallaci da asuba an yi sallah da kai a cikin jam'i, to bayan an idar da sallah za ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To za ka yi shi ne 900 da asuba, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. To kullum haka za ka yi shi a jere a jere tsawon kwana 7. Har rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, kuma duk bayan sallar farilla. To wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka to sai dai maganar aure da yardar Allah. In Allah ya taimake mu, bisalam.